Ba za ka san akwai dauɗa a jikin hannunka ba, amma ka ɗora akan microscope za a ga kamar tsutsotsi suna yawo akan hannunka. To irin wannan ƙwaron, saboda ƙanƙantan shi, to shi a wannan ranar za a fito da wannan ƙwaro ne ɗan ƙanƙani da kyar ake iya ganinsa saboda ƙanƙanta. Shine miskala, shine zarra, daidai da nauyinsa inda za a ɗora a sikeli, nauyinsa daidai da wannan aiki kai ba za a hana ka ladanka ba, za ka gan shi. Kamar ya amal mithqala dharratin sharran yara, wanda ya aiki da ƙwayan zarra na sharri kuma zai gan shi. Wato zamani ya kamu inda ake auna abubuwa. Yanzu wannan ƙwaro na miskala zarra, zamani ya zo inda ake auna shi a ga nauyinsa, a ga menene abin da ke cikinsa. Kamar da masu bincike suka auna sauro, akwai aya mai girma a cikin sauro da masu bincike suka auna suka gano irin sirrin da ke cikin sauro. Sun gano cewa idan sauro ya sauka a jikinka, yana binciken irin jinin da yake so wanda yake masa zaƙi. To in ya zo zai sha jini, matakin da ka ɗauka na farko shine domin kada ka kashe shi, akwai abin da ke fesawa na kashe jin motsi. Shi sa galibi sai ya soka, ya sha jini, ya zare, sannan sai ka ji. An ka kai duka sai ka daki jikinka, shi dai ya sha ya tafi. Mafi yawanci haka ake yi ko? Haka ake. Kuma suka ce idan ya soka, idan ya ji jinin yana da kauri ba zai iya sha ba, akwai abin da zai fesa kuma ya narka jinin kuma ya sha ya tafi. Allah da iko yake. Saboda haka yan uwa, wannan aya ce ta suratul Zalzala, wanda ayoyi ne da la malamai sun ce wa gairu zalika min ayat, akwai wasu ayoyin waɗanda ba wannan ba. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man nuqishal hisaba udhiba, wanda aka matsa masa da bincike to da alaman za a masa azaba kenan. Wa qala lahu Aisha radiyallahu anha, mai ɗakin sa sai da Aisha tambaye shi tace alaysa yaqulu Allah ta'ala fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, shin ba Allah ya ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira ba wa yanqalibu ila ahli masrura? Ba Allah ya ce idan aka ba mutum littafinsa a hannun dama zai masa bincike mai sauƙi ba? Shine annabi ke cewa bala, haka ne Aisha, bal innama zalika al-ard, wato bijirowa ne ake yi da mutum. Duk yanda mutum yake komin ƙarfin imaninsa sai an kawo shi gaban Allah subhanahu ta'ala, sai an bijiro da shi. Walakin man nuqisha hisaba udhiba, amma wanda aka tsananta masa bincike to ba zai kai labari ba. Idan wanda zai kai labari ne, binciken sama-sama ne. Ai ko a duniya muna samun irin wannan ko a wajen interview, wani sai a masa interview sama-sama, wani kuma a masa bincike mai zurfi. Mutum ya fito ya ce maka ya ka fito da sauri, ce to ni ban san, ni an tambaye ni ina takardunka, a ina kai makaranta, ina na firamare, ina na sakandare, ina na jami'a, kawo an rubuta wani abinci ku je ka. Wannan mai sauƙi ne ko mai tsanani ne? Eh, mai sauƙi ne. Wani haka wani in ya zo a masa tambaya tukuna ina kai firamare, in an gani sai an bincika makarantar da gaske ne ya yi makaranta a nan ko sayen satifiket ya yi bai yi karatun ba. Akwai.
Abinda ake yanzu kenan ai, a ja sayi certificate, a zo ga kwali na digiri, amma ba ko ilimin sakandare a cikin kai. An ci mutuncin ilimi. Malamai suka ce duk zaluncin da ake a duniya, duk ta'addanci da ake yi, ko su Bello Turji ba su kai sharrin mai karatu da ya fajirin takardu ya bayyana certificate ba na iliminsa ba, domin saboda ɓarnar da zai ba kaɗan ba ne, ɓarnar da zai ba kaɗan ba ne. Ka hau kan ilimin da ba ka da shi, ilimin yana kwali, kai kuma ana son a ga ilimin a aikace babu. Ai ɓarnar da za ba kaɗan ba ne. Duk ɓarnar duniya akan wannan ne. Idan likita ne, ɓarna zai ta yi. Idan injiniya ne, ɓarna zai ta yi. Idan wane ne wane ne, ɓarna zai ta yi, saboda babu ilimin, takarda ce kawai. Allah tsare mu. Saboda haka wanda aka matsa masa da bincike, wannan ba zai kai labari ba. Mala ya ce, wa qad qaddamna minan nususi fil hashri wa ahwalil mawqifi wal mizan wa nashri suhufi wal ardi wal hisab was sirat wa shafa'at wa ghayriha. Mala ya ce, mun yi bayani nan daki daki. Ce mun yi bayani na yadda ake tashi alhashru, yadda ake fitowa daga kabari a tafi wajen hisabi, wa ahwalil mawqifi, mun yi bayani game da yadda ake tsayuwa a gaban Allah ran tashin alkiyama, wal mizan, da yadda ake auna ayyuka, wa nashr suhufi, da yadda ake watsa takardu bayan mizani, wal ardi, da yadda ake bijirowa da mutum a gaban Allah subhanahu wata'ala, wal hisabi, da yadda ake hisabi a yi bincike, was sirati, da yadda ake hawa kadarkon sirati, wa shafa'at, da ceto da ake yi a ranar lahira iri-iri gashi nan, wa gairi hamala ce da wasunsu, ma yi ulamu bihi tafawutu maratibin nas, wanda da wannan ake gane bambancin matsayin mutane a ranar lahira, wa tabayuni ahwalihim fil akhirati, da kuma sanin nisan da ke tsakanin wancan da wancan a ranar lahira. Wani mutum da aka samu ya zo da aikin da mutum 1000 za su iya tsira da shi, bi hasabi tafawutihim fi dari duniya fi ta'ati rabbihim, suna samun fifiko ne a lahira da gwargwadon fifikon da suke da shi a duniya na tsoron Allah. Akwai bayan Allah waɗanda a duniya ba su da komai, amma sun yi fintinkau a lahira. Su ba duniya suke nema ba, ba ita ta dame su ba, lahira suke nema. Ali ibn Abi Talibin radiyallahu anhu ya ce, ya ke duniya, na miki saki uku. Kai saki nawa ka mata? Ko sadaki ka kai? Shi saki uku ya mata. Ba abin da yake da buƙata a cikin duniya, ba abin da yake da buƙata. Abu Huraira radiyallahu anhu lokacin da ya gama gwamna, aka ce na gina masa gida, na ma'aikacin da ya gama aiki za a gina masa gida. Aka je aka shata masa gida za a gina, ya ce a'a, ni zan shata gida na da kaina. Idan auna haka, an kamun da bai kai abin nan ba, ya ciro nan ne za a gina mun gida. Ce faɗin gida ba nawa ba ne, me zan yi a ciki? Ga gida can yana jira. Sun guji duniya kuma Allah ya karɓe su. Allah samu dace. Ɗan uwa, mala ya ce fi ta'ati rabbihim wa diddiha, sun yi fintinkau wajen bin Allah ko kishiyar haka.
Idan kana bin Allah, sai ka ga wanda ya maka fintinkau a wajen bin Allah. An kaga in kana sabon Allah, sai ka ga wanda ya nuna maka kai ɗan ƙaramin alhaki ne, baka san yadda ake sabon Allah ba, baka sani ba. Su ne manyan sabon Allah. Min sabiqin wa muktasidin wa zalimin li nafsihi. Daga cikinsu akwai wanda ya fintinkau a cikin aikin alkhairi, wa muktasidin, akwai ɗan tsaka-tsaki, wa zalimin li nafsihi, akwai kuma wanda ya cuci kansa, ya tara ma kansa zunubai. Wannan aya ce malin ya fassara ta cikin Suratu Fatir, aya ta 32. Allah yana cewa: thumma awrathna alkitaba alladhina istafayna min ibadina wa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah. Sai ce me? Zalika huwa al-fadlul kabir. Wannan shine rabo mai girma. Allah ya sanya ka cikin mafifita wanda ba sa sha'awan sabon Allah, ba sa harka da abin da ya shafi sabon Allah. Wannan ba ƙaramar rahama ba ce. Allah ka ba mu. Sai ce idan arabta hada, idan ka gane karatun a yanzu, fa alam, ka sani, anna alladhi athbatatu al-ayat al-qur'aniyya was sunan nabawiyya wa daraja alayhi salaf salih was sadr al-awwal min as-sahabati wat tabi'ina lahum bi ihsan min a'immati at-tafsir wal hadith